Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon Jiga. A cikin shirin za ku ji cewa takuri dukkan jami'an diplomasiyyar Belgium wani yanayin cewar dangantaka mai nasaba Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Turai ta yi gargaɗi da da burin a samu zaman lafiya a Ukraine. A Najeriya, ƙungiyar SERAP ta kalubalanci matakin majalisar dattawa na dakatar da sanata Natasha Akpoti Uduaghan na tsawon watanni.
Daga mahangar Serap, matakin majalisar dattawa yunkuri ne na takaita 'yancin albarkacin baki tare da ganin an magance wannan rashin adalci.
A jamhuriyar Nijar kuwa, yayin da ake gaba da tsokaci wanda da shugaba Tchiani ya yi a bayan nan da ya janyo cece, wasu jama'a sun shawarci gwamnati.
Abin da ni nake gani ya dacewa shine shugaban kasa ya karɓi koken 'yan ƙasa, ya saurara shari'a da yakinta yadda ya kamata.
Muna kufa rahoto na musamman kan farashin kayan abinci a nan, amma kafin nan so makar muku labaran duniya. Rwanda ta yanke duk wata alakar diplomasiya da Belgium ta gwamnati a bisa matakin da bai dace ba, inda ta ce za ta mayar da martani. Shugaban Rwanda Paul Kagame tsohuwar uwar gijiyar kasarsa da neman ƙasashen duniya su laftawa kasarsa takunkumi. Alaƙa tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami game da yaƙin da ake a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, da Kigali ke marawa mayaƙan M23 baya. Yadda ta sanar da kwar jami'an diplomasiyar Belgium. Bayanai sun bulla cewa ƙasashen tarayyar Turai sun kaba takunkumi kan wasu mutane tara, har da kwamandojin sojin Rwanda. Sabon Firaministan Canada ya yi kira da a haɗin kai ta fuskar tattalin arziki a maimakon cacar baka. Ya faɗa haka ne a bulaguran da ya yi na farko zuwa ƙasashen waje tun bayan da ya karɓi ragamar mulki a makon da ya gabata. Makani yana ziyara a Faransa, sannan gaba a yau ne zai rankaya zuwa Birtaniya. Bulaguran nan na tafi da wani sako ƙarar ga Amurka, wanda bisa al'ada ita ce ya kamata ta zama ƙasa ta farko da zai ziyarta. Mr. Carney ya ce Canada na buƙatar ta ƙarfafa alaƙa da ƙawayen da za ta iya dogaro da su kamar Faransa. Donald Trump ya janyo tsamin dangantaka tsakanin Canada da Amurka ta hanyar ƙaƙaba mata, wato ƙaƙaba wa Canada sabbin haraji, inda kuma yake kira kan Canada ta zama jihar Amurka ta 51.
In his first speech after taking office, Mark Carney reiterated that would never happen.
Wakiliyar BBC ta ce a jawabinsa na farko bayan karɓar ragamar shugabanci, McCarthy ya bayar, wato ya mayar da martani da cewa ba za ta sabu ba. Shugabar hukumar tarayyar Turai kan manufofin ƙasashen waje ta ce sharuɗan da Rasha ta gindaya kan tsagaita wuta a Ukraine sun nuna cewa Moscow ba ta da burin a samu zaman lafiya. Kaja Kallas tana magana ne bayan da Donald Trump ya sanar cewa zai yi magana da shugaban Rasha Vladimir Putin a ranar Talata game da kawo ƙarshen yaƙin.
Kaja Kallas said the conditions being presented by Moscow amounted in fact to all Russia's ultimate goals that they have wanted to achieve from the war.
A cewar wakiliyar BBC, Kaja Kallas ta ce ka'idojin tsagaita wuta da Rasha ta kafa sun ƙunshi dukkan muradanta game da yaƙin. Fadar Kremlin ta tabbatar cewa shugaba Putin zai tattauna da Mr. Trump ta waya. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan BBC. 'Yan sanda a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin India sun ce sun bayar da umarnin gudanar da bincike kan wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, wanda a ciki aka ga wani ɗan sanda yana bugun wata daga cikin masu zanga-zanga. An tada batun a majalisar dokokin yankin, kuma 'yan siyasa da dama sun soki lamarin da aka kira abin kunya da rashin mutunta bil'adama. Matar ta shiga sahun masu zanga-zanga a Kulgam kan kisan wasu maza biyu da kuma ɓacewar wani guda. Masu zanga-zangar sun nemi a gudanar da bincike kan mace-macen baya-bayan nan a yankunan 'yan kabilar Kashmir. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai wani harin jirgi mara matuƙi kan wasu mutum uku da aka gano suna ƙoƙarin dasa bam kusa da sojoji a tsakiyar Gaza. Kafar yaɗa labarai ta Falasɗinu ta ce duka mutanen uku sun mutu. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai wani harin a kudancin Rafah, kuma mutane da dama sun ji rauni. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce ya tsara tattaunawa da takwaransa na Rasha Vladimir Putin a ranar Talata. Ya ce tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ta haɗa da yadda za a rarraba wasu kadarori. Ga ƙarin bayani a rahoton Abdu Halilu.
Shugaban Amurka ya shaidawa manema labarai cewa rarraba ƙasa da kuma cibiyoyin lantarki na daga cikin abubuwan da za a tattaunawa a kai. Ya sanar da cewa zai iya sanar da wani abu a game da lamarin a ranar Talata. Shugaban Amurka ya shirya abin da zai kasance game da tattaunawar wajen kawo ƙarshen yaƙin.
I think we'll be talking about land. It's a lot different than it was before the war.
Ina tunanin za mu tattauna game da ƙasa, da akwai bambance-bambance da dama a ciki da yake bayan yaƙi ne kamar yadda muka sani. Za mu tattauna game da cibiyar makamashi, wannan ita ce babbar magana. To sai dai ina tsammani tuni muka tattauna abubuwa da dama daga ɓangarorin duka biyu, wato Ukraine da Rasha. Tuni mun tattauna game da rarraba wasu kayayyaki kuma muna aiki a kai.
Mr. Putin ya sanar da cewa yana son tattaunawar da farko ta kasance cikin tsanaki a lokacin da ta isa a taron ministocin wajen ƙasashen Tarayyar Turai a Brussels. Jami'ar kula da ɓangaren manufofin ƙungiyar Kaja Kallas ta sanar da cewa tana da fargaba game da abin da Moscow ke da niyyar yi wajen kawo ƙarshen mamayar Ukraine.
Those conditions that they have presented, it shows that
Waɗannan ƙa'idojin da aka gabatar na nuna cewa ba su son zaman lafiya a yanzu, saboda sun gabatar da ƙa'idojin ne game da burin da suke son cimma game da yaƙin.
Ukraine ta amince da neman da aka yi na tsagaita wuta na kwanaki 30. Mr. Trump na ƙoƙarin ganin ya shawo kan Rasha ta amince da tsagaita wuta ta kwanaki 30 kamar yadda Ukraine ta amince a makon da ya gabata. To koyaya Putin na son duba wannan kira a cikin tsanaki wajen tattaunawa farko game da bayyanar da magana da ka'idoji.
Rahoton Abdu Halilu kenan. To a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta musanta zarge-zargen da kwamitin kula da lamuran harkokin waje na Majalisar Dokokin Amurka ya yi cewa ana kashewa da azabtar da mabiya addinin Kirista a Najeriya. Inda a cikin wani bayani da ofishin kula da al'amuran ƙasashen waje na ƙasar ya fitar, ya bayyana cewa zargin ba shi da tushe, duk da cewa akwai matsalolin tsaro a Najeriya, amma jami'an sojoji na ƙoƙari wajen daƙile su. Bayanin mai ɗauke da sa hannun kakakin ma'aikatar al'amuran ƙasashen wajen Najeriya na a matsayin martani ga wani rahoto da kwamitin ɓangaren hulɗa da ƙasashen waje na Amurka ya fitar. Kakarin bayani a rahoton Zubairu Ahmad.
Kwamitin mai lura da lamuran ƙasashen wajen Amurka da suka shafi Afirka ya ba shugaban Amurka Donald Trump damar sanyawa Najeriya takunkumi sakamakon abin da kwamitin ya ce kisan Kiristoci da karuwar rikicin addini da ake yi a ƙasar. 'Yan majalisar Amurkan sun yi zaman a ranar Larabar da ta gabata, inda suka nuna matuƙar damuwa akan abin da ke faruwa. Haka ma rahoton wanda jagoran kwamitin harkokin da suka shafi Afirka na Amurka Chris Smith ya gabatar ya bayyana cewa kashi 89 na al'ummar Kiristocin duniya da aka kashe gaba ɗaya a Najeriya ne, lamarin da ya faru sakamakon ƙasar gwamnatin ƙasar wajen kawo ƙarshen matsalar tsaron da ke ci gaba da wakana.
Let's not forget these horrifying facts. Northern Nigeria, and this is just northern Nigeria alone, has seen the destruction of over 18,000 churches since 2009. 18,000 churches. I saw five of them.
Bai kamata mu manta da wannan mummunan abin da ya faru a zahiri ba a yankin arewacin Najeriya. Ina nufin arewacin Najeriya fa kaɗai ya haɗu da ibtila'in lalata mujami'u har 18,000 tun a shekarar 2019, 18,000 fa, kuma da idona na ga biyar daga cikin su da aka ƙona ƙurmus. Sannan an kashe mutane da dama ta hanyar dasa nakiya a motoci da abubuwa makamantan waɗannan. Haka ma a wani rahoton da wani kwamiti da ke lura da 'yancin gudanar da addini a Afirka ya fitar a shekarar 2024 ya gano cewa kimanin mutum 55,910 'yan ta'adda suka kashe, sannan aka sace ƙarin wasu 21,000 a Najeriya a cikin shekara 4 kawai, daga watan Oktoban shekarar 2019 zuwa Satumban 2023. Kana kimanin Kiristoci miliyan 5 aka raba da mahallansu, aka tilasta musu zama 'yan gudun hijira a sansanoni daban-daban. Haka ma rahoto da Open Door mai sa ido akan wannan lamari suka fitar a ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2023 ya bayyana cewa kashi 89 na Kiristocin duniya da aka kashe duk suna Najeriya ne. Wannan tashin hankali na neman hana 'yancin addini a Najeriya. Kan haka ina sake kira ga shugaba Tinubu da ya ɗauki mataki. Nan gaba ina fatan jagoranta wata tawaga zuwa Najeriya inda za mu tattauna wannan lamari, kasancewar ya yi tsanani.
And we're going to, I'm hoping to lead a delegation to Nigeria. We've got to raise these issues.
But it starts at the top.
To sai dai gwamnatin Najeriya ta mai da martani mai ƙarfi a cikin wani bayani da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar. Bayanin ya ce wani abin takaici ne a ce gwamnatocin ƙasashen waje, musamman Amurka, su saka Najeriya a matsayin ƙasar da ke cin zarafi da kisan Kiristoci, alhali rikice-rikicen da ke akwai a ƙasar ba su da nasaba da addini, ba ce ta da ƙayar baya kawai da wasu ke haifarwa, ko matsalolin tsaron da ke addabar yankin arewa wanda galibin mazaunansa musulmi ne ba shi da alaƙa da yakar mabiya wani addini, kuma ta kowane ɓangare labarin kirkirarre ne mai cike da kurakurai da aka shirya domin wata manufa. Ya kara da cewa ƙasar na da mabiya addinai daban-daban da kuma mabambantan ƙabilu, kuma gwamnatin ta dukufa wajen kare 'yan ƙasarta ba tare da la'akari da bambancin addinin su ko ƙabila ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda ƙungiyar kawo daidaito da inganta tsarin tattalin arziki a Najeriya SERAP ta shigar da kara inda take kalubalantar shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio kan dakatar da sanata Natasha Akpoti Uduaghan na tsawon watanni 6. An dakatar da Natasha ne saboda yin magana a zauren majalisar ba tare da izinin shugaban majalisar dattawa ba. Serap ta ce wannan dakatarwar ta saba 'yancin faɗin albarkacin baki, kuma ta saba wa kundin tsarin mulkin Najeriya. Ƙungiyar na neman kotu ta soke dakatarwar da Majalisar Dokokin Najeriya ta yi wa Akpoti Uduaghan a baya-bayan nan. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Yanzu dai ƙungiyar kare haƙƙin jama'a da tattalin arzikin ƙasa SERAP na neman kotu ta umarci Godswill Akpabio, shugaban majalisar dattawan Najeriya, da ya janye dakatarwar da aka yi wa sanata Natasha Akpoti Uduaghan tare da komawa bakin aiki da kuma dawo mata da haƙoƙinta na majalisar. Serap ta ɗauki matakin shari'a kan shugaban majalisar dattawan sakamakon girman tauye haƙƙin bil'adama da aka gindaya tare da dakatar da sanata Natasha Akpoti Uduaghan. Lauyoyin Serap Kolawole Oluwadare da Adilanke Aremo a cikin sanarwar sun yi zargin cewa dokokin majalisar dattawa ba za su iya yin watsi da tsarin mulki da kare haƙƙin ɗan adam ba. Sun jaddada cewa 'yancin Akpoti Uduaghan na bayyana ra'ayinta ya tabbata a ƙarƙashin dokokin Najeriya da na duniya. An dakatar da Sanata Akpoti Uduaghan saboda ta yi magana ba tare da izini ba bayan kin amincewa da sabuwar kujerar da aka bata a zauren majalisar dattawa. Sai dai Serap ta ce wannan dakatarwar wani mataki ne na take mata haƙƙinta, musamman 'yancin faɗin albarkacin baki. Ta kuma kalubalanci matakin da majalisar dattawa ta ɗauka na hana Akpoti Uduaghan samun albashi da alawus alawus bayan dakatarwar. Saboda haka ne take da burin hana majalisar dattawa ɗaukar duk wani mataki na ladabtarwa a kanta. Daga mahangar Serap, matakin na majalisar dattawa yunkuri ne na takaita 'yancin faɗin albarkacin baki, wanda suka hada da al'ummomin da ke fuskantar wariya ko aka yi watsi da su a ƙasar, tare da ganin an magance wannan rashin adalci. Idan dai ana iya tunawa, sanata Natasha Akpoti Uduaghan ta yi zargin cewa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya yi yunƙurin kusantar ta, sannan kuma ya faɗa mata abubuwan da ba su dace ba. Wani abu da ta ce shine musabbabin duk wata turka-turka. Ta kai Akpabio shugaban majalisar ƙara na baya-bayan nan shine wanda ta gabatar a gaban sashen haƙoƙin mata na Majalisar Ɗinkin Duniya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar yanzu agogo na cewa ƙarfe 3 ne da minti 13. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa Rwanda ta yanke alakar diplomasiya da Belgium. Idan muka je jamhuriyar Nijar, bayan gabatar da rahoton ƙarshe na taron sake gina ƙasar zuwa ga shugaban majalisar mulkin sojan Nijar ta CNSP, ƙungiyar haɗin kai da tunani kan makomar Nijar Sirak, wadda ta ƙunshi tsaffin ministoci da tsaffin manyan sojoji da tsaffin manyan jami'an gwamnati, ta mayar da martani ta hanyar bayyana muhimman batutuwa tare da samar da shawarwari don tabbatar da nasarar wannan tafiya. Sai dai batun da ya fi ɗaukar hankali na wannan sanarwa da ƙungiyar ta fitar shine na rashin gamsuwarta ga kiran da shugaba Tchiani ya yi na neman afuwa da yafiya a tsakanin 'yan ƙasa. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ƙungiyar ta Sirak ta fitar da sanarwar ne a daidai lokacin da 'yan ƙasa ke dakon amsar shugaban majalisar mulkin sojin ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ga shawarwarin da babban taron ƙasa ya bashi. Ƙungiyar ta taɓa batutuwa da dama da suka haɗa da bayyana kyakkyawan fata game da shawarwarin na sake fasali da ke ƙunshe a cikin rahoton. Ta hakan ne kuma ƙungiyar ta dage kan buƙatar a fifita kishin ƙasa, cancanta da mutunci wajen zaɓen waɗanda za su jagoranci wannan sauyi tare da ajiye duka wani bambanci na ƙabilanci, addini ko ɓangaranci. Ƙungiyar ta kuma dage kan horas da waɗanda ke da alhakin jagorantar shirin, horon hangen nesa da jagoranci da kuma kula da kayayyakin jama'a. Sai dai game da batun afuwa da yafiya tsakanin 'yan ƙasa, ƙungiyar ta Sirak ta ce akwai buƙatar a fito a bayyana duka 'yan ƙasar da suka aikata zalunci da ayyukan da ba daidai ba su nemi gafara ga 'yan ƙasa. Sai dai wasu 'yan ƙasar sun soki lamirin ƙungiyar ta Sirak kamar yadda Abdulnasir Saidu ya yi.
Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Muna zancen za mu sawo mu zo mu yi refondation, muna zancen za mu yi Nijar sabuwa, kuma ana irin wannan kwamatsala, wannan kwaramniya da mutane su kawo don su kawo fitina su rikita kasa. Mu ji tsoron Allah, saboda yau wanda duk wanda suke nan suna kwaramniya nan da gangan, ka kawo musu Qur'ani ka ce to jawabin ga da aka yi me yasa kuke ga wannan abun, ko sai wane ne aka ce ai ma da kuke zo ku wannan abun? Ya kamata mutane su yi ma kansu adalci. Laika akwai mutane da dama, mutane suna so ba su wanda ake musu laifi cikin kasa. Misali yanzu cikin lokacin kwaramniyar siyasa akwai mutane ma'ilmanta ne na dama, dan saboda ba su ra'ayin siyasa, wannan 'yan parti da ke iko a lokacin nan sun kai su cikin biro sun aje, sun mai da su kawai sai karatun journal. Waɗannan mutanen laihin nan da aka yi musu, in ba ce musu su yahe ba, su yi haƙuri su manta da abin da aka yi musu. Yanzu in suka riƙe wani abin cikin zuciyarsu, duk abin da suke ko wani abin alheri ake so a cikin ƙasar ga za su ba da haɗin kai ko ya ƙana ba ke.
Shi ma Ibrahim Salisu na da ra'ayin ganin an yafe, sai dai duba da yadda ɓangarori daban-daban na 'yan ƙasar ke nuna rashin gamsuwa da wannan kira, ya buƙaci shugaba Tchiani da ya da suke so.
Hankali na yahi juna da kuma mancewa da abin da ya riga ya wakana, wanda a tabi'ance halin ɗan Nijar ne hakan. To sai ga shi wanga karan 'yan ƙasa daga kowane ɓangare suna hutawa suna cewa su dai daga ɓangaren su ba su amshi wannan kira ba. Kuma wannan shi yake nuna cewa tabbas kamar yadda Bature yake cewa Laporte baya na matsaya ta dacewa shine shugaban ƙasa ya karɓi koken 'yan ƙasa, ya saurara, a ba shari'a dama ta yi aikinta yadda ya kamata.
A ƙarshe ƙungiyar Sirak ta jaddada cewar na sake gina ƙasa zai dogara ne da ɗaukacin 'yan ƙasar, don haka in ji ƙungiyar bai kamata a dulmiya jama'a cikin ya zama al'amari na mutanen da suka san.
A gaida Cima ilan farashin kayan abinci a Najeriya, wanda aka yi fama da tsananin hauhawar farashin da aka daɗe ba a gani ba a Najeriya, amma daga baya an ɗan soma samun sauƙi. Alƙalman hukumar ƙididdiga ta Najeriya sun nuna cewa hauhawar farashi a watan Disamban da ya wuce ya kai kashi 34.80, mataki mafi yawa a tsawon shekara 29. Cikin watan jiya, Muktari Adamu Bawa ya kai ziyara Kano don gano halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Al'ummar Najeriya na daɗa nuna farin cikinsu, azumin bana bai zo cikin tsanani kamar na bara ba. Saukar farashin kayan abinci a hankali na koran matsananciyar hauhawar farashin da ta jefa miliyoyin 'yan ƙasar cikin matsin rayuwa da yunwa. Ko da yake wasu masu sayan kaya na cewa har yanzu tsada tana hana su ci su ƙoshi. Yayin da 'yan kasuwa masu awo ke cewa tabbas ana ƙara ganin sauƙi a kasuwanni.
Sauƙi yana samuwa fiye da 100%, tunda a yanzu gaskiya irin kayayyakin da ake sayarwa a baya farashin su a yanzu akwai wanda an samu sauƙin ya kai ₦3,000 a duk kwano ɗaya.
Alhaji Adamu 'yan kaba mai awo ne a ɗaya daga cikin kasuwannin da ke ƙwaryar birnin Kano.
Kamar shi wake kowa ya sani ana sai da shi 5,500, 6,000, 7,000 ma jan wake ana sayarwa, wanda a yanzu jan wake nan ₦3,000 ma za ka samu kwanansa a kasuwan nan.
Sannan shi kuma fari a yanzu haka zaka iya samun sa naira 2,500. Gero da kaka an sai da shi naira 1,700, amma yanzu ana samun shi 1,500, 1,600. Kaga alhamdulillah. Hatta irin su shinkafa tuwon nan gata yanzu naira 3,800, 3,900, 4,000.
Wasu da suka je awo a kasuwar ta 'yan kaba sun shaida min yadda suka samu farashi.
Wasu suna sayar mana da sauƙi, wasu kuma gaskiya bai canja farashinsu.
Na ga leda a hannunka, me da me kawo?
Shinkafa ce da aka da wake da kuma gero wanda za a sarrafa na kunu.
Nawa ka sayi kwano?
1,700. An sami ci gaba, an sami ɗan sauƙi kaɗan, alhamdulillah.
In son samun ka ne wannan ya wadaci gidanka?
Ina magana wadata ma ai ba ta zo yanzu. Kaya kamar 1,000 dan iya sayan kwano uku sakamakon in sayi kwano ɗaya ko rabi.
Na zo siya shinkafa.
Kamar kwano nawa zaki siya?
Kwano ɗaya.
Kin siya?
Na siya.
Nawa kika siya yau?
4,000 gashi nan.
A baya nawa ne?
The same thing, 4,000.
To me zaki ce a matsayin ki na uwar gida, kuna fama ga yara a gida, ya kuke iya manajin rayuwa?
Kai, abin sai Allah ne kawai. Wannan yanzu shi ne za mu dafa. Shi kenan.
Zai ishe ki kwana 2 ne?
Ina, ba zai kai kwana 2 ba. Kwana ɗaya ma ba zai yi ba. Da yara suna ci abinci su hukuma, amma yanzu sau ɗaya.
Domin jin takamaimai yaya al'amarin yake, na garzaya babbar kasuwar kayan abinci ta Dawanau da ke wajen birnin Kano, inda na zanta da Shehu Umar Taska ɗan Dalama, wani dillalin hatsi a kasuwar.
Farko daga Allah Subhanahu wa ta'ala ne, shi ne kawo wannan sauƙi domin ba mu tunanin haka ba. To kuma da yanayin kamar wajajen noman sun ɗan ƙara ƙaruwa saɓanin da shekarun baya da suka wuce. Za ka samu yankin Maiduguri da yankin Adamawa da sauran wasu sassan na arewa maso gabas ba sa samun yin wannan noman, ga kuma arewa maso yamma kamar yankin Zamfara, Sokoto da na Kebbi, har ma wasu ɓangarorin na jihohin Katsina haka. To cikin hukuncin Allah yanzu Allah ya fara dawo da zaman lafiya waɗannan jihohin, samu ƙaruwa maimakon kaso 50 da suke noman, to an samu ƙarin, to kaga dole kayan amfanin gona zai wadata, sannan kuma manoma su ma sun ƙara ƙaruwa.
Amma ku wannan kamar faduwar farashi ko karyewar farashi haka baya shafar jarin ku ko 'yan kasuwa?
Yana shafar jarin mu sosai. Misali kana da jari na miliyan 50, sai aka ce ka je ka siyo kaya na miliyan 40, ka bi miliyan 10 kamar akawun ɗinka, ko ka siyo na 50 ɗin nan, sai aka ce kuma ka je kuɗinka sun dawo miliyan 45, kaga ai kai ba haka ka so ba.
A kasuwar Singama ana iya cewa kusan haka lamarin yake. Alhaji Ibrahim ɗan yaro ne ɗan kasuwa kuma mamba a kwamitin amintattu na ƙungiyar 'yan kasuwar Kwanar Singa ya yi min bayani game da halin da kasuwar take ciki.
Bara yanzu ba a san ma inda ake ba. Ana cikin tsanani, ana cikin damuwa saboda kullum in ka sai kaya in ka dawo kasuwa ƙari za ka samu. To amma yanzu alhamdulillahi duk ran da ka sai kaya in ka dawo kuma ragi za ka samu. To wannan abun godiya ne ga Allah saboda wannan ya ba 'yan kasuwa nutsuwa, ya ba al'umma ma nutsuwa domin da kullum zaka ji kukan tsada, tsada, tsada. Yanzu kuma alhamdulillah mutane sun yi shiru alamun cewa ana samun sauƙi.
Kamar sauƙin yana zuwa ne daga kamfani ko kuma sauƙin dole ne haka?
Eh, sauƙin yana zuwa daga kamfani. Kusan komai na kasuwa a yanzu sauƙi yake. Wataƙila wannan a wancan lokacin a baya muka koma za a ga an ce kullum dala tana hauhawa. Yanzu kuma alhamdulillahi sai ga dala tana sauka ne. Ko bata hauhawa ba tana tsaya guri ɗaya.
Za ka kwatanta mana farashin kayan a yanzu haka taliya da su?
Alhamdulillahi taliya kusan wata ɗaya nan baya muna sai da taliya 19,000, 18,000, yanzu 17,000, yanzu muna magana 16. So kullum yanzu farashin ƙasa yake.
Siga fa haka?
Can baya siga ya kai kamar 80,000. To amma shi ma yanzu kusan a yanzu aka.